Wannan titunan duk da ake ta lissafa, har sai ma ya gama mulkin ba a gama ba, tunda tafiya hawainiya ake yi. Kuma wa'annan tituna sun zama hanyoyi ne na kidnapping. Yanzu in za ka bani miliyan 1000 ka ce daga Kano in tafi Abuja a mota, wallahi ba za ni ba.
Dan adam, especially dan arewa, yana da mantuwa, ko in ce butuli ne. Buhari ya gina titina tsakanin Maiduguri, ya gyara su sun tafi luwai luwai luwai, ya shimfiɗa musu kwalta sun tafi. Ga na Zaria nan, bega ma aka ɗauka take shimfiɗa titin nan. Duk alheri ne. Rabon mu da wannan titunan kusan shekara 20 da yan kai, tun lokacin Babangida aka yi wannan titin.
Jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri naku na baje kolin alkhairi kashi na uku. Kashi na ɗaya da na biyu mun tattauna ne akan matsalar tsaro da kuma ƙalubalen da mutane suka fuskanta da kuma ƙoƙari da gwamnatin tarayya, musamman mai ci a halin yanzu, ta yi wajen samar da tsaro da kuma maganta matsalar tsaron haihata haihata insha Allahu. Ku dakace mu.
Baje kolin alkhairi, baje kolin alkhairi.
Baje kolin alkhairi shiri ne da ke haska abin da idanuwa ba su kalla ba, ga kuma abin kallo da gani, ido ya gani, hannu ya taba. Haba Kanawa da 'yan arewacin Najeriya, ga alkhairi birjib, yaya hankula ba su kai gumba. Kuma dukkan wannan ayyuka ana yi ne da mu, amma kamar ba mu gano ba. Gashi dab da mu amma ba mu hango ba, duk da cewa kalilan daga cikin mu sun gane, amma da yawa ba su gano ba.
Mu muna ganin kamar dan arewa aka kawo, banda rusa Najeriya babu abin da Janaral Buhari ya yi. Tun da ya hau step 1, yana hawa abin da ya ƙara man fetur. Lokacin Jonathan naira 1 ya ƙara, aka yi ta zanga-zanga, sai da ya janye. Amma Buhari ya zo ya dinga linkawa, ya dinga linkawa, kuma baya ƙari kaɗan sai a ce naira 10, 20, 30. Nawa ya zo ya samu muna sha a 80 da 'yan kai, amma ya linka shi, ya ruɓanya shi biyu har da 'yan kai. Wayannan tituna da kake lissafi, watakila hama har sai ya manta ya sauka, wani ya zo ya ci gaba. Wannan titin dogo da ake faɗa, ai ba a magan shi ba, labari aka yi a baki. Wayannan tituna kuma ga su nan a tsetse, ma'aikatan ma tsoron zuwa wurin suke.
Idan an gama wannan titin, an ce tun daga Kano zai ɗauka, i shiga Jigawa, i tafi Katsina, ije i dangana da gindin Bahar Maliya ta Nijar. Idan ya je, ɗan uwa na ɗan jarida, idan kana da jarinka a yau, electric ne za a yi titin nan, wanda zai tafi, wanda yake tafiya da lantarki irin na ƙasashen duniya. Ka ga dama za ka ɗebi rungumi kuɗinka ka je ko ka so takalma ko bel, ka so wasu abubuwa ko taliyan nan ko wani abu wanda za ka kawo shi arewa ka siyar. In ka ga dama daga yanzu zuwa la'asar ka shiga Nijar. Ba ci gaba ba ne? Wannan titi da ake shimfiɗa shi, in an gama shi nan da shekara 50 mai zuwa, wanda zai tafi Zaria, Kaduna, har ya ga abin nan. Wannan titi idan an gama wannan titi, da izinin Allah nan da shekara 50 ba za a sake zancen wata kwalta da tirami ba. Gayi wanda ya tafi Maiduguri yanzu an gama shi, ita ba ta yawo, mu yawo muke, mun san me yake tafiya a kai.
Domin tattauna wannan maudu'i da kuma samun mafita a kai, yadda za mu gano alfanun waɗannan hanyoyi da kuma yadda za su bunƙasa tattalin arzikin al'ummar Najeriya da kuma ma 'yan uwanmu da ke jamhuriyar Nijar, kamar yadda aka saba mukan tattauna da manyan masana da kuma masu ruwa da tsaki a fannin duk da muka ɗauka ya kasance maudu'inmu. Farawa da Alhaji Musa Umar, masanin wato al'amuran yau da kullum kuma mai fashin baki a kan al'amuran yau da kullum ɗin, wanda za mu ji daga gare shi. Shin a tattalin arzikance yaya zai karewa masu kallo da sauraronmu cikakken bayanin muhimmancin waɗannan ayyuka, musamman in an kammala su baki ɗaya?
Sanin kowa ne, musamman waɗanda suke da harkokin tattalin arziki na ƙasa da na duniya ma baki ɗaya, cewa hanyoyi ko kuma abubuwan da suke taimakawa safara yana ɗaya daga cikin manya-manyan dalilai ko kuma abubuwan da suke janyo haɓakar industries ko kuma ma'aikatu da sauran harkoki na ci gaban ƙasa. Misali, wannan hanya da kake magana daga Lagos zuwa Kaduna, Kaduna zuwa Kano, Hanya ce mai mahimmanci wanda idan babu ita, ina tabbatar maka arzikin ƙasar Najeriya ma tana iya durƙushewa. Akwai gwamnatoci da dama da suka wanzu waɗanda suka ɗauki wannan hanya da mahimmanci, amma sai mu ji ana ta maganganun za a yi, za a faɗaɗa. Allah dai bai sa an yi niyyar yin wannan aiki ba sai a yanzu zuwan shugaba Buhari, gwamnatin APC kenan. Tunda suka shigo 2015 aka yi alkawarin yin wannan hanya daga Abuja zuwa Kano, saboda mahimmancin Kano wajen harkokin industries, wato ma'aikatu, da kuma commercial activity, harkokin cinikayya. Idan ka cire Lagos a Najeriya, jiha ta biyu da ake harkokin industries da harkokin wato ci gaban ƙasa babu Kano. To idan aka wayi gari aka ce babu hanyar da mutane za su shigo Kano, ko daga Kaduna, ko daga Lagos, ko daga Bauchi, ko daga Katsina, ko daga Niger, ko daga Chadi, to ina tabbatar maka ba ma tattalin arzikin ƙasar Kano ko ta Najeriya ba, hatta ta maƙwabtanmu yana iya gurɓacewa, musamman Nijar da Chadi. To saboda haka waɗannan hanyoyi suna da mahimmanci, suna da mahimmanci fiye ma da sauran waɗansu abubuwa da ake so za a yi a ƙasar nan. Kuma muna ta addu'a, muna sa ran mu ga cewa yanda aka faro hanyoyin nan a kai gaci a gama su kafin 2023. Najeriya tattalin arzikinta ta dogara ne wajen samun revenue, wato kuɗaɗen shiga na harkokin da za ta yi wa jama'a. To Kano ɗin nan tana ɗaya daga cikin inda ake samun wato ma'adinai na yin ayyuka da kuma market, wato kasuwa na sai da kaya. Kayan da ake yi a Lagos, a Ibadan da sauransu nan ake kawowa a sayar. Haka zalika kaya da ake yi a nan, mutanen Nijar, mutanen Bauchi, Gongola da sauransu kullum suna shigowa garin nan. Kan ka tashi ma daga bacci za su shigo su sayayyan kayayyaki su fita su koma. Kuma akwai alamun cewa wannan harkoki da ake yi shi yake taimakawa wajen wato mutane ma su nemi shigowa Kano su zauna dindindin ba tare da sun abin nan ba. So gaskiya wannan hanya tana da mahimmanci, kuma muna roƙon Allah a yi su a gurguje a gama saboda mu samu walwala. Wannan hanyar dogo ba mutane kawai take ɗauka ba, tana ɗaukan manya-manyan wato kayayyaki da ake kira industrial goods. Kamar mutanen Nijar suna odan kaya tunda su ba su da ruwa, ba su da inda jirgi zai zo ya tsaya ya sauke manyan kaya. To saboda haka sun dogara da Lagos inda suke samun kayayyakinsu a kai musu Nijar. To sai kasance a cikin tireloli ake sawa daga Lagos a kai Nijar. To akasarin hanyoyin ba su da kyau. Sai ga daga Lagos zuwa Nijar an ɗauki sati ɗaya, sati biyu kafin a kai musu kaya. Haka zalika in suna da kayan da za su aika waje, za su biyo ta wannan hanya, shi ma akan ɗauki kafin ma a kai kayan Lagos watakila waɗansu ma sun lalace.
To waɗannan jawabai da ko bayanai da Alhaji Musa Umar ya yi babu shakka akan hanya suke, domin kowa ya sani cewar daga birni zuwa birni, daga ƙasa zuwa ƙasa, na tattalin arziki shine ƙashin bayan abin da yake haɗa al'ummar waɗannan yankuna. Kuma hanyoyin nan kamar yadda ya bayani, musamman wannan railway wato titin dogo da ya ɗauko muhimmancinsa daga Lagos, Kaduna, Kano zuwa Maraɗi, ba ƙaramin muhimmin al'amari ba ne. Kuma ɗauko kaya daga tashar jirgin ruwa musamman daga Lagos a ce za a shiga da shi Nijar, an san in ba ta titin dogon ba to abin da kamar wuya. Alhamdulillah. Akwai kuma ɓangare na samar da ayyukan yi hususan ga matasa, wanda a wannan ɓangaren ma ita gwamnatin tarayya mai ci a halin yanzu na nan da shirin samar da ayyukan yi guda 774,000, wato kowace ƙaramar hukuma matashi 1,000 wanda za a samar da ayyukan yi gare su a dukkanin faɗin ƙasar nan. Akan wannan ga gudunmuwar Alhaji Sani Ya'u Babura, mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum kuma masanin siyasar tattalin arziki.
To, na farko dai tukunna, ina ganin duk a cikin abubuwan da ake wannan gwamnatin take, wannan shine mafi inganci. Domin me? An jefi tsuntsu biyu da hoge ɗaya. Na farko dai tukunna, za ga cewar duk lokacin da aka ɗauki federal appointments wanda za a ba da, sai ka ga cewar gabaki ɗaya 'yan wasu sashi su suke mamaye wannan sashen. Ka gane? Duk irin ko ina ne, duk inda za a ɗauka, sai ga cewar mu an bar mu a baya. Hatta lamarin wasu guraren, wajen sojoji ne ma, wajen mene, sai ga dai an bar mu a baya ko menene. To amma kaga yin haka, zancen cewar ma a ɗauki wannan kowane ƙaramar hukuma a ba da haka, ai wannan ba ƙaramin nasara ba ne ba, kuma babu wata gwamnatin a baya wacce ta taɓa yin haka. Saboda mu 'yan arewa, wannan abu ne mai daɗi a gare mu. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, an san cewar ko ina da ina akwai lamarin zancen rashin aikin yi nan, musamman ga su matasa. Wannan abin dama abin da gwamnati ta yi niyya, 'yan shekara 18 zuwa shekara 35 su ne za su ci gajiyar wannan abin. To kuma wannan za ka ga cewar inda ya yi saɓani da sauran shine kowace ƙaramar hukuma za a ɗauki mutum 1,000. Amma yanzu inda za a bari a yi sakaka, watakila alal misali local government guda ɗaya a wani gurin sai ta ɗayan mutum 1,000. Alal misali, in yanzu a jihar Kano za a ce 44,000 kenan za a ɗauka ko? Kaga mun ninka Lagos mai 20,000. Kaga ɗaya kenan ko? Kuma sannan inda za a ce a ƙyale shi kenan ya zama abin nan, to watakila Kano Municipal, Nasarawa, Ungogo, watakila su za su ba da wajen mutum 30,000. Sauran irin su Kunci, irin su Beguwa, Doguwa take, ina ne za ga su kuma abin. Amma wannan an yi haka ta yadda zai zama to a ce ko ina da ina a taɓa rashin aikin yin nan a taɓa. Kuma sannan ya zama to an ci, kamar yadda nace, an jefe tsuntsu biyu da hoge ɗaya. Kuma sannan ya zama to mutanenmu waɗanda suke a karkara su daina faman tasowa zuwa suna zauna suna zama a birane, ta yadda zai zama to dan su abin, domin a in a can ɗin ma ana samun aikin yi, ba abin da zai fito da mutum daga ƙauye ya taso ya zo maraya don ya zama to abin. Saboda haka wannan abu ne wanda ke hange ne ƙwarai da gaske. Kuma sannan na faɗa cewa ba wata gwamnati da ta taɓa yin irin wannan a ce an bi based on lamarin harkar ƙananan hukumomi. Ko da kuwa aikin na 'yan sanda ne, ko da na immigration ne, ko da na menene, ba a taɓa samun haka ba. Saboda haka wannan ba ƙaramin abu, kuma mu 'yan arewa mu abin zai fi amfana sama da sauran 'yan sauran shiyar. 'Yan fawa, alhamdulillah, an zo an yi batch A, an yi batch B ko yanzu ana zancen batch C, wanda ke yara ne marasa aikin yi, maimakon ya zamanto su zauna su yi ta faman bi nema wajen iyayensu ne ko abin nan, ake tallafa musu ta yadda zai zamto abu. Kuma masu hankali daga cikinsu, masu tunani, masu hazaka, an tura su ai wasu gurare don su yi aiki. Yin aiki na ai shi ma wani added experience ne, wani ƙarin fahimta ne abin nan, kuma aka rinka tallafa musu. Kaga dan ai nan dai ba a ce dai mutum ba abu mara daɗi illa ka wayi gari babu inda za ka je. Ka gane? Kuma sannan kuma daɗin daɗa a ce kuma aljihunka ba ko kwabo. To wannan abubuwan shine gwamnati ta yi ta faman tunani, ta yi ta abin nan, aka yi ta wannan. Kuma sannan ta ko ina da ina aka zo ana faman samun tallafi. Sai dai abin takaici musamman a game da lamarin abin nan, ko da yaushe ni ina kira ga gwamnatoci, domin sau tari abin da ke faruwa, rijiya ta ba ruwa guga ya ƙi abin nan. In kaga an samu nakasu akan irin wannan zancen tallafin nan, mai waina ne, mai kosai ne, mai menene, mai kaza kaza, small and medium enterprises ɗin nan ko, to wallahi sau tari masu aiwatar da abin ne su ne suke kawo son zuciya nasu.
Baje kolin alkhairi, baje kolin alkhairi.
Baje Kolin Alkhairi shiri ne da ke haska abin da idanuwa ba su kalla ba, ga kuma abin kallo da gani, ido ya gani, hannu ya taba. Haba Kanawa da 'yan arewacin Najeriya, ga alkhairi birjib, yaya hankula ba su kai gumba. Kuma dukka wannan ayyuka ana yi ne da mu, amma kamar ba mu gano ba. Gashi dab da mu amma ba mu hango ba, duk da cewa kalilan daga cikinmu sun gane, amma da yawa ba su gano ba.
To, da ke an ce ra'ayi riga ne, kuma al'umma suna da mabambantan ra'ayoyinsu akan duk al'amarin da ya shafe su. Mun ziyarci tashar mota ta Unguwa Uku, inda muka tattauna da waɗanda suke da ruwa da tsaki, domin an ce kowa ya sha inuwar gemu ai ba kamar makogwaro ba. Akwai direbobi da suke bin wannan hanya yau da kullum, kuma suna da labarin yadda al'amura suke tafiya, ba mako labari ba, suna gani da idanunsu abin da ke faruwa. Hakan ce ta sa muka kai ziyara tashar motar Unguwa Uku, kuma muka fara tattaunawa da wani direba wanda ke bin hanyar Abuja zuwa Kano a kulliyomin, kuma ga abin da ya ce game da wannan aiki.
Gaskiya magana ta Allah, aiki da ake yi a nan tsakanin Abuja to Kano, abin da yake faruwa gaskiya aikin yana tafiya hawainiya a karan farko kenan. Sannan kuma abu na biyu, baya da tafiya hawainiya, akwai accident da yake faruwa matuƙa, saboda wanda bai san hanya ba in ya kama, akwai narrow bridge. Duk inda suka zo wajen narrow bridge ɗin nan, za ka tarar hanyar ta yi faɗi lokacin tahowa, sannan kuma idan ta zo daidai wannan abun bridge sai ka ga ta tsuke. Wanda ya taho kan hanya yana tafiya, idan ya ɗauko da faɗi, to lokacin da ya zo daidai narrow bridge ɗin nan, idan bai tsaya ya mai da hankali ba, to sai ka ga kawai abu ya faru makamancin accident, wanda gaskiya hakan yana yawan faruwa, musamman Jaji yana faruwa. Sannan kuma duk dai hanyar inda ake da ƙananan bridge bridge ɗin, zaka ga wannan accident ɗin gaskiya yana faruwa very rampant. Sannan kuma akwai inda yake da diversion, duk inda aka buɗe ɗan diversion to zaka ga Road safety sun zo sun kewaye gun. To kai da ka taho kana kan hanya kana tafiya, lokacin da ka taho dab diversion ɗin nan, sai ka ga Road safety sun sa maka hannu, ga babbar mota a bayanka, ba yadda za ka yi, sai ka ga an tsaya an tsaye da kai, ko da kana da komai da komai, sai ka ga he sun ci tararka, an je an maka tara ba gaira ba dalili. Wannan abun yana matuƙar damun mu wallahi akan wayannan. To in dai an kammala aikin nan lafiya, to alhamdulillahi za mu ji daɗi, hanya za ta yi kyau.
Sai kuma ɗaya ɓangaren hanyar Maiduguri zuwa Kano, ita ma wannan hanya ta daɗe ana mafarkin ganin cewar ta kammala, amma da izinin Allah saura ƙiris. Gab ake da kammala wannan aikin hanya, kamar yadda wannan direba kuma shugaban ko kuma mataimakin shugaban ƙungiyar direbobi mai kula da wannan layi na Kano Maiduguri da ke Unguwa Uku ya mana bayani.
Daga nan zuwa Maiduguri in za ka tafi, diyan da aka ce ka yi tafiya daga nan zuwa Shuwarin, to in Allah da duk wani gwari mara kyau ka haye shi. Kuma ba a samun gosulo a hanyar sakamakon kyan titin. A cikin kaso 100 kyan titin ya samu kamar 75%, kamar kaso 75 a cikin 100. Kaga hanyar tana da ɗan kyan da za ka yi tafiya, speed limit ɗinka na maleji za ka iya kai shi 150, 160, 140 in kana tafiya akan wannan hanya. Tabbas idan aka samu aka yi gyaran wannan titin daga Kano zuwa Maiduguri, kilomita kamar 560 da wani abu, in dai aka ce babu wani matsala a wannan titin, to duk kwastoma da yake shigowa Kano daga Chadi ko Kamaru, in Allah da zai ji daɗin wannan abin, sakamakon dama abin da yake hana su shigowa rashin kyan hanya da kuma rashin zaman lafiya da aka samu. Shi kuma rashin zaman lafiya wannan wani yanayi ne, amma kuma rashin kyan hanya yakan sa fasinja da direbobi su dinga tsoron hanya. Idan hanya tana da kyau 100%, direba zai iya kai malejin motarsa 180. Yau ko ɓarawo ne a kan hanya ya ji mota tana kukan kura, dole ya ba ta guri ta wuce, ko da dai ba shi da gaskiya daga baya zai dawo ya zo ya tsaya in ma rashin gaskiya zai yi.
A ai wannan 20,000 da na same ta, ai sai tsalle da munna. Kowa yana ta munna, yara ma suna ta munna. Na je na karɓo tallafi na 20,000. Suna ta sa albarka. Ai sai na ƙara jari. Na zo na sai sukari, na siyo zoɓo na, na siyo leda, na jibge kuma ledodin fiyo wata su ma. Idan wannan ya ƙare sai a daɗa zuba wasu a cikin firij.
Kai kaga mata yadda suke munna? Kowa yana ta shi albarka, kowa yana shi albarka, kowa yana ɗan ƙuƙushe kuɗinsa yana ta zan je in ƙara jari. Muka yi ta muna ta addu'a, muna ta Allah ya daɗa kawo mana irin wannan ci gaba da muka samu. Ninkin ba ninkin ma Allah ya kawo shi.
Jama'a masu kallo da sauraro, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri kashi na uku, inda muke tattauna ko muka tattauna dangane da muhimmancin hanyoyin sufuri a tattalin arzikanci. Hanya da suka haɗa wato garuruwa da manyan birane da jihohi har ma da wata ƙasa. Ga kuma titin dogo da muka yi bayani wanda ya taso Lagos, Kaduna, Abuja, Kano, bayan ya ratsa ta Jigawa da Katsina ya dire a Maraɗi, jamhuriyar Nijar. Da alfanu da ake ganin cewar insha Allahu aka kammala waɗannan ayyuka, to a tattalin arzikance dai za a ce an ci karumin wato nasarorin da ake buƙata a wannan fanni domin inganta rayuwar ɗan adam kamar yadda wannan gwamnati ta ƙudur aniya ba dare babu rana. Kuma kun jima daga bakin wata baiwar Allah da ta amfana da irin tallafin da gwamnatin tarayya take bayarwa wa ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi domin su ma su daɗa raya ainihin harkar cinikayyar su, su ƙara gaba, su samu ci gaba a tagomashin tattalin arziki domin ɗaukar nauyin kansu da na iyalansu. Ina ga abin da ya sauka kenan a cikin wannan kashi na uku. Ku kasance da mu insha Allah mako mai zuwa, inda za ku ji mu a kashi na huɗu da kuma wani maudu'in da za mu kawo muku wanda insha Allah na san za ku yi farin ciki da shi. Har zuwa wannan lokaci, mu ne muku fatan alheri.
Baje kolin alkhairi, baje kolin alkhairi.
Baje kolin alkhairi shiri ne da ke haska abin da idanuwa ba su kalla ba, ga kuma abin kallo da gani, ido ya gani, hannu ya taba. Haba kanawa da 'yan arewacin Najeriya, ga alkhairi birjib yaya hankula ba su kai gumba. Kuma dukkan wannan ayyuka ana yi ne da mu, amma kamar ba mu gano ba. Gashi dab da mu amma ba mu hango ba.